Malamin Buda ya faɗa wa muridin shi kan cewa haramun ne ka taɓa jikin mace. Muridin sai ya kalle shi ya ce, "Ok, to ba matsala." Sai suka kama tafiya, suna tafiya sai suka zo bakin ruwa, a inda suka tadda wata yarinya ta rasa yaya za ta yi ta tsallake wannan ruwa. Malamin ba tare da yin magana ba sai ya zo ya tsunguna, ma'ana ya tankwara mata baya, kawai sai ta gane me yake nufi da hakan, sai ta hau bayan shi. Ɗalibin ya ɓage cikin mamaki, "Kai, ya kai da ka ce mana kuma ba taɓa jikin mace, kuma har ka rungume ta, ka ɗauke ta a baya wannan?" Shikenan, ba magana kuwa, shirim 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 shirim, sanda ya tsallaka da ita ruwa ya ajiye ta a bakin gaɓa, ma'ana ya tsallaka da ita lafiya. Bayan awa ɗaya, ma'ana sa'a ɗaya, suna tafiya da shi da wannan muridi nashi, shi fuskan malamin nan a cike take da annashuwa da jin daɗi. Muridin nan kuma ranshi a ɓace yake ta ciki, gaba ɗaya ranshi ya yi dubu ya ɓaci, yana faɗa a zuciyan shi, "Yanzu yanzu fa wane fa ya ce min haramun ne taɓa jikin mace, shi kuma ga shi har ya goye ta." Kawai sai ya kasa haƙuri, sai ya ce wa ma wannan shugaba nashi, "Ka karya dokanmu." Sai ya ce mishi, "Wata doka kuma? Kai ne ka ce min haramun ne taɓa jikin mace, ka ɗauke kai kuma ba ma taɓa jikinta ba, kai ɗauko ta kai a baya ka tsallaka da ita hanya." Sai ya ce mishi, "Ni na riga da na sauke ta tun a can, kai ne yanzu ka ɗauke ta a zuciyanka tun daga can har nan. Ni na riga da na manta akan cewa na ɗauke ta, kai kuma kana nan ka yi dakonta har yanzu ta kana tana ta. Ai ni aikin alkhairi kawai na yi." Wannan labari, idan ka cika mai yin Turanci ko kuma ƙwararre ko kuma makoyi wanda yake level na tsakiya a Turanci, ya kamata ka iya ba da labari da Turanci. To mu je zuwa. Yaya za ka ba da wannan labari da Turanci? Bismillah. Monk and his disciple were walking in the forest. The monk told his disciple that it is prohibited to touch a woman. So the disciple was like staring at him. Okay, he now understood. They were walking towards the forest. They now met a river. They found a lady at the side of the river cannot cross to the other bank. So the monk came and bowed down to her. She understood what he is trying to do. She now climbed his bike. He now crossed with her. Now crossed with her. So the disciple was very surprised. "Ah, you told us that it is prohibited to touch a woman and now you backed her?" So they now keep on walking. They keep on walking in the forest. The monk was very happy on his face, but the disciple was very angry inside. He could not hold it anymore. So he now told the monk that, "Master, you broke the rule." He now says, "What rule?" He now told him that you just told me that it is prohibited to touch a woman and you backed her. You now crossed the river with her and then you broke the rule. The monk now told him that I dropped her earlier. I dropped her earlier. Why did you still carry her on your mind? The morals is your heart. What you carry in mind is different from what your physical appearance is. Wannan shine kawai a taƙaice. In ka ji daɗin wannan bidiyon, ka like, ka follow wannan page. Ni dan wa Aliyu sai mu sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar mu lafiya.